Yanzu abin da muka fahimta, akwai mutane waɗanda ba 'yan Kano ba ne, ba abin da suke so irin su ga an karya Kano. Saboda irin abubuwan da ake wa Kano ba a yi wa kowa. Ba a yi wa kowa. Daga gani mu ake so, Kanon ake so a karya, Kano ake so a lalata. Idan 'yan kasuwanmu ne so ake a karya su, idan sarautar mu ce so ake a karya ta, idan malamanmu ne so ake a ɓata su. Ya kamata mu buɗe idonmu, mu fahimci wannan, ba kuma yanzu aka fara ba, tuntuni an daɗe wa Kano wannan hasadar. Abin da yake riƙe Kano shine mutanen Kano, kamar yadda nake cewa Kano duk yadda za a yi, insha Allahu ba za a samu nasara a kanta ba. Kuma duk abin da aka yi mana, duk wahalar da muka shiga, an yi Maitatsine mun gani a Kano, ba abin da ba a yi ba. In Allah ya yarda Kano za ta girgije kuma za ta dawo, ba yadda za a yi da ita. Amma ba ma so, kuma ba za mu zauna a yi mana ba. Ina fata bayan abin da kuke cewa ana cewa remote and immediate causes. Bayan abin da aka yi a August ɗin, a duba dai sauran abubuwa da suke jawo wannan. Duk garin da Allah ya wa ɗaukaka, kamar ɗan adam, yadda mutane suke hassadar ɗan adam, ana hassadar garin. Yau aka ce wane ne mutumin da ya fi arziki a Afirka? Sai a ce ɗan Kano ne. Wane ne na biyunsa? Ɗan Kano ne. Sauran mutane ba daɗi suke ji. Ba daɗi suke ji ba. Za a so a karya mutanen nan, kuma in an karya su ba wai don su ba ne, Kanon ake so a karya. Kuma sai ka ga da akwai cikin mutanen Kanon da akwai mutanen mu wataƙila za su je su taimaka, ba su san cewa ƙarshenta ba don su ake ba, don Kano ake. Saka wayar da kai sannan kuma harkar tattalin arziki da talauci da muhimmancin mu fahimci cewa akwai yunwa a gari, akwai wahala a gari. Masu arzikinmu su fito su taimaka a rage raɗaɗin wannan wahala. Shi ma zai taimaka, saboda in an fara fitinar yaran nan sai aka ba mutum naira 1,000 ko naira 2,000. A kan wannan sai yaro ya jefa kansa cikin haɗari da rayuwarsa. To me ya kawo wannan banda talauci? Haka muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma muna fata za a ci gaba da addu'a. Mu dai muna yi, muna sawa a yi, kuma kowa ya sa a yi. Garin nan akan addu'a aka gina shi. Akan addu'a Allah yake kare shi. Kuma ta ce gaba, malamanmu duk abubuwan da ake yi, gidajen malamai masu nakulkula na gado, na tsari, na tsare Kano duk inda ake, ba sai an nemi malami ba, sai an ba shi kuɗi ba, a fito da su a yi wa garin nan addu'a ta kariya da kare fitina. Muna farin ciki an yi zaɓen nan na ƙaramar hukuma ba a yi wani abu na tashin hankali ba. Don mun samu damuwa da abin ya taso, mun ga abin da aka yi a Rivers, yadda abin ya taso da odoji, mun yi tunanin za a samu tashin hankali, amma alhamdulillah Allah ya tsare. Muna fata Allah ya ci gaba da tsare mu, kuma kada Allah ya sake nuna mana afkuwar irin wannan.